Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau muna ƙoƙarin za mu fayyace muku tsakanin kalmar been da kuma be da kuma being. Kalmar da ita kalmar be ita ce simple present. Ana haɗa sentence da ita kamar haka: I will be here tomorrow. Zan kasance a nan gobe. Sai kalmar being ita ce present progressive, wato present continuous, kamar I'm being here since yesterday. Na kasance a nan tun jiya. Sai kuma kalmar been ita ce last form, wato past participle ko past tense. Ana amfani da ita a wajen cewar abin da ya riga ya faru tun a baya, kamar I have been here last year ago. Na kasance a nan shekarar da ta wuce. Na fata yanzu kun fahimta. Ita kalmar be simple present, kalmar being present continuous ko kace present progressive tense, and kalmar been past tense or past participle for the form. Na fata you understand. Thank you.